Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ciwon idanuna kashi na shida. AC ne a falon, amma gumi ne yake fito min, sai yaƙi nake yi. Ya kallon ya ƙura min ido, ni ma da na ga haka sai na juya kaina. Zama yayi dirshan ya kalli Fido, sannan ya ce, "Me ya faru ne?" Tana hararata ta mayar masa da komi, yayi gum kaman ba zai ce komi ba. Can da ya daure ya ce, "Yanzu should I wait reply?" Kiɗa kai ne da sauri domin bani da amsar basa a lokacin. Bai tashi ba, haka zalika ni ma ban motsa ba, amma duk na matsi ya bar gidan. Muna zaune sai ga ya Kamal ya shigo. Suka gaisa sannan ya shiga ciki. Fido ta miƙe ita ma ta ba mu wuri, sai hararata take yi. Ni dai ban kula ta ba domin ni kaina ban san wani irin hali nake ciki ba. Can dai ganin babu maganan da zan yi masa yasa ya miƙe sannan ya ce, "Zan tafi. Za mu yi waya anjima, kin ji? Allah ya kai mu." Yana fita na miƙe da sauri ne ɗaki na tattaro komi da hotunan na ajiye a gabana. Ganin ba zan gane komai ba yasa na ɗauko wayata na kira Amra. "Amra, ban gane kan abin da kika bani ba. Dama na san zaki neme ni. Yanzu me kike son ji? A ina kika samu? Shi ya baki ki bani?" "A'a, abin da na sani shine bayan tafiya kin san shi da problem ɗin shaye-shayen nan. To a lokacin yayi accident. Unfortunately da ya farka sunan ki ya kira. Mun yi mamaki sosai, amma da ya farka yayi da ya ce bai faɗa ba. Secondly, na shiga ɗakin shi gyarawa na ga waɗannan pics ɗin. Daga abin da na gano shine yana stalking ɗinki ne while ke ma kina yi, which means ke ce baki san yana yi ba. Duk abin da yake yi ya sani, ignoring yake yi, wanda har yau ba wanda ya san dalili. Ni kuma ganin haka yasa ne risking nemo duk takardu da pics ɗin, har wayan shi na ɗauke na ɗauko waɗannan messages ɗin. Last news and the bad one shine Hajiya ta yi mishi mata last 3 months. Bai taɓa zuwa ba sai ce yanzu dai maganar da miki, yarinya tana son shi, sunanta Zahra. San shi take kamar ta ya hauka, barin ma yanzu take ganin ya fara kula ta. Zaki sha fama don mahaukaciya ce, ba ta da daɗi. Duk stalkers ɗinsa ta kore su." Kaina na ji na sarawa, wani baƙin ciki na ji ya tokare ni, yawun baki na ya kafe, har wani ɗaci ɗaci nake ji a makoshi. Ɗaukar takardun ne na watsa a dustbin ɗin ɗakin, jini na ji yana ƙoƙarin ɗiba ta. A rayuwata ganin Aliyu da wata shine the least I have expected. A tunanina tun da ya ƙi ni to zai ƙi kowace mace. To me amfanin takardun tun da gashi ya fara son wata? Wannan labari bai min daɗi ba ko kaɗan. Ƙirjina na ji na buga da ƙarfi kamar zai fita. Rarrafe ne na janyo ƙwayan magani na haɗiya, sannan na jingina da wardrobe ɗin ɗakina. Haka Fido ta zo ta same ni. Tambayan duniyar nan ta min na ƙi ba ta amsa. Aliyu ne? Shiru. Fahad ne? Nan ma shiru. Jan jikinta ta yi ta fita ta kira ya Kamal. Zuwan shi gani yadda nake ya ɗaga ni ya ɗaura ni akan gado. Hankalinsa a tashe. Fido tana masa bayanin me ya faru, tsaki ya ja kamar zai cire bakinsa. "Wace irin mahaukaciya ce Amaran nan? Me ya fara kai ku gidan? Wai ma ya za a yi daga dawowa su ƙara jawo mana bala'i? Wannan ai jahilci ne." Mitan da yake ya shigo da siya Amir da suke falo, yana masifa yana cewa Amar ba ta da hankali. Fido kuwa ta tsorata domin bata taɓa ganin haka ba. Hawaye na bin ido na, tsananin kishi na cinye ni. Su suna faman neman min lafiya ne, kuma ina tunanin hanyar samun wannan Zaharan. Amma Hamma bai da kara. Duk shekarun da ne ina son sa, rana ɗaya je yana son wata. Fahad ne ya faɗo min a rai. To ko na ce ina son Fahad, na san yaudaran kaina nake yi, saboda san da nake wa Aliyu ya ninka na Fahad. Babu haɗi. Ni kam na shiga uku, da na sani zamana ne a can ban dawo ba. Abba mama a daren ya dawo, tunda nake ban taɓa ganin ɓacin ransa ba sai wannan rana. "Na dare, me kike yi haka kaman baki da mafaɗi? Kin taɓa ganin an yi san maso wani? To wallahi bari ki ji in faɗa miki, wannan karan ba zan ɗauki hauka ba. Soyayya banza, soyayya wofi, akan ki aka fara? Ina Kamal? Wuce ka kira min Fahad, tun suna can yake gwada min yana santa. Dawowansa ma ya zo ya same ni. Ka kira min shi idan har zai iya ya zo a ɗaura masa aure a juma'an nan. Na gaji da haukan banza, haukan wofi." Ji ne kaman an zuba min garwashi a raina, ido na ƙeƙashe, na ce, "Abba mama, wallahi ba zan aure Fahad ba. Abba mama, wallahi Aliyu nake so, dan Allah." Ina faɗa ina kuka. Ganin Abba mama bai kula ni ba yasa na riko kafansa. Tunda nake a rayuwata bai taɓa saka hannu ya dake ni ba, amma ran nan sai da Abba mama ya min dukan da ban taɓa ji ba. Ya min dukan da har duniya ta daɗe ba za a min irin shi ba. Tun ya Kamal na kallo har ya zo yana riƙe Abba mama, amma igiyan inji Abba mama ya sa ya faffasa min jiki, yana haki ya ce, "Ki mutu, ki mutu na ce. Yarinya, ba za ki ja min abun kunya ba. Yarinya, za ki ja min abun kunya fi sabilillahi, ana ganin mutunci na a gari. Ba zan ɗauki rainin hankali ba." Ficewa ya numfashi na na ɗaukewa, amma bai juyo ya kalle ni ba. Ya Kamal ne ya kai na sama, dan ma Fido ba ta gidan sai yamma ta dawo. A daren zazzaɓi mai nauyi ya ɗauke. Ban damu ba, na fito da magarib, a lokacin ba kowa a falo. Ban nufi ko ina ba sai TH riƙe da takardun da Amra ta bani. A lokacin na san yana asibitin, motan shi na gani, na je na tsaya ina jiran fitowan shi. Kaina na ciwo sosai, numfashi na da kyar yake fitowa. Na fi minti 30 kafin ya fito daga asibitin. Yana ƙoƙarin cire farar rigar da ke jikinsa, idansa sanye da farin glass na likitoci. Yana isuwa ya buɗe motar lokacin da na tsaya a gabansa. Dago idon sai ya kallon, sannan ya ce, "Lafiya?"
Kana suna, me yasa ba za ka faɗa min ba? Gashi za a min auren dole. Ka fito a mana aure. Tsayawa yana kallo na baki a saki, sai da ya ajiye rigan ta bayan mota sannan ya juyo ya ce, "Waye yau da yake da wannan ƙalamin na so? Na ce miki ba na son ki. Ba zan taɓa son ki ba. Ki fice a idona. Ganin ki kaɗai na samun ciwon kai." Riƙo shi ne hannunsa ya sa da ƙarfi ya ture ni, hawaye na bin idona. Na miko masa takardun. Na ce, "Wannan fa? Wannan meye ne?" Kallon takardun yayi amma bai ko kula ba, ya bige su suka faɗi. Ya shiga motar shi. A lokacin ya leko ya ce, "Ki daina wahalar da kanki, ba na son ki, ban taɓa son ki ba, sannan ba na tsammanin zan so ki. Ki je ki ladabi a gidanku." Yana tafiya da gudu na shiga mota ta, nima na bi shi a baya. Yana tafiya ina bin sa har ya isa wani hotel. Na kalli hotel din, ban taɓa shiga balle na sanya yake. Ni dai bin sa nake yi a baya. Ya ɗauko wani jaka ya shiga, nima na bi sa. A reception ya tsaya ya karɓi mukulli sannan ya shige. Na je na tambayi receptionist ɗin ɗakin da yake, ta ce na yi haƙuri, ba sa ba da information akan customers ɗinsu. Zaman jira na har dare bai fito ba. Ina isa gida na gan shi a ƙofar gida riƙe da akwati shi da Fido. Na zaro ido sannan na ce, "Ina za mu je?" "Za ku koma gidan su Fido ne, a nan ba mai lura da fitanki, dukkan mu ba zama miki yi ba, ki koma wajen Ammi." Ya Kamal ya faɗa cikin damuwa domin kuwa fuskar shi har ta faɗa. Fido ma duk ta bi ta damu, ban ce komai ba. Dan ni dukan da na sha bana son na ƙara shan irinsa a gun Abba Mama. Ko da muka koma gidan su Fido, Ammi zaunar da ni ta yi min wa'azi, amma yadda maganin ta shiga haka ta fita. Ta samu da kyar ta lallaba Abba Mama akan ya bari mu sasanta da Fahad kafin a yi mana aure. Da kyar ya yadda, ni kuwa Fahad ɗauke masa wuta ne gaba ɗaya, ya gagara gane kaina. Na koma ruwa tsindin, ba juyin duniyar da bai yi ba akan ya lallaba ni, amma na yi kunnen shegu. Sai madaran wulaƙanci yake fuskanta, ni ma nake kwasan nawa a gun Hamma Aliyu. Rayuwa ta ci gaba da tafiya, su da nake yi wa Aliyu sai gaba yake yi. Wayata password Aliyu, screen saver hoton shi, laptop ɗina ma komi Aliyu, magana ta Aliyu. Duk da an koma school amma ina nan idan yana gari ina makala a asibiti a gefen shi, har ya saba ma. A bakin Fido na ji tana cewa ya ce wa Zahara za su yi soyayya amma sai ta yi haƙuri don yana da wata mayyar yarinya, in case in mun haɗu da ita ta yi haƙuri ta share ni. Ni kuwa in na ganta kukan baƙin ciki nake yi, idona har ya zama kumburarre, tsabar kullum ina hawaye. Ganin Ammi za ta takura min akan shi, surutun mutane ya fara samun ciwon kai yasa na tattara na ji na kama ɗaki a off campus. Fido kuma catering school ta shiga kafin ta samu school a nan ɗin. Ban tashi sanin obsession ɗin da nake wa Hamma Aliyu da gaske ba ne sai da na ganna a bayan gari na je neman cocaine. Tunda cocaine yake sha shi ma. Iri-iri na dawo yar shaye-shaye dan Hamma yana yi, amma kasancewar ni kaɗai ce ba wanda ya sani. Duk abin da na san Aliyu na so shi nake yi, hatta abinci na lura bai san cin ɗan wake, tuni na washi ɗan wake. Haka ma kifi shi ma har amai nake ji idan na ji ƙarninsa, da kuwa ina son kifi kamar me. Na lallace na dishe, karatu ma kawai yi nake yi, anytime soon ATBU za su iya korata, amma ban damu ba. Aliyu kuwa duk inda na gan shi sai na bi shi, duk da na san zai diska ni, amma ban damu ba. Bawan Allah nan ko sense of humor bai da shi, balle tausayi. Duk abin da nake tunani shine maybe ko yana ɓoye min yana suna ne bayan ga komi a hannuna. Sau dubu nakan zubar a dustbin amma haka nake lalumawa na ɗauko abuna. Na yi photocopy ya kai 50 copies in case in zan manta shi a wani wuri. Hotunan da text ɗin ma duka ina kallon su. Sai da wata rana na fito kenan daga aji na ce bari na leƙa asibiti. Ina isa kuwa na gan shi, na fito da takardun ya kallon sannan zai wuce na miƙa masa tare da cewa, "Dan girman Allah ka taimaka, dan Allah ka duba ka ga menene a ciki." Fisgayi da ƙarfi ya buɗe, alamomin mamaki ya bayyana a fuskar shi sannan ya ce, "A ina kika samu wannan forged papers ɗin?" Cikin jin daɗi na ce, "Amra ce ta bani." "To Amra ta yaudare ki, ba ni ne ba, ƙarya take. If that's the reason why kike bi na, to ki cire hope, wallahi ba ni ne ba." Ya wurga min sannan ya juya ya wuce. Ban yarda da maganar shi ba, amma jin yayi rantsuwa yasa na kira ta a waya. Ta ce min tana gida, don haka na ja mota na nufi gidan nasu. Tana tsaye kamar mai jira na ƙofar gida. Na ce, "Me gaskiyar takardun nan?" "Wanne fa?" "Wanda kika bani kika ce Hamma ne yayi. Ya ce ba shi ba ne." "I'm sorry, ba shi yayi ba, amma na yi ne so that kar ki cire hope ɗinki akan shi. I want you guys together." Ban san lokacin da na riko ta ta wuyar riga ba na dunkule kamar zan mata duka, ido na cike da hawaye yana shirin zubowa. Fuska na kuwa ban san a wani matsayi yake ba. Na ce mata, "Amra, kin ma san me kike yi kuwa? Me yasa zaki yi haka? Ni fa mutum ce, and you dare to play with my feelings? Har ina zaman zamana na manta da shi, kin dawo kin cusa min shi, kin sa sai san masu wani nake yi. Haba mana, ashe baki da imani. You are very heartless. I hate you to the core." Ina gama faɗa na sake ta na shiga motata na kwantar da kaina na yi kuka kamar raina zai fita. Da ina da yadda zan sa kaina na daina san Hamma, wallahi tallahi da na yi. Bakin ciki kamar ya kashe ni, sai da na yi kuka mai isa ta sannan na ja motar na fice. Ranan yadda na ga rana haka na ga dare. Damuwar duniya ta yi min yawa, na yi kuka kukan da na daɗe ban yi shi ba. Idona ya kumbura. A nan na tabbatar Aliyu ya zamo min ciwon ido. A ɗakin na rufe kaina sati ɗaya ban je lectures ba, sannan ban je gida ba.
Ko Ammi ta kira ni yi nake kaman karatu nake yi, haka Fido cikin sa'a bata leko ba. Gashi a satin za mu fara bikin Ammati. Na karɓo ɗinki na shirya, sai dai duk wanda ya ganni ya san ina cikin damuwa. Yayuna kuwa sun neme ni, ce musu nake ina karatu. Ga shaye-shaye da na saka a gabana tun ina yi a ɓoye har batu ya zaga ATBU. Kasancewar abin a arewa is very awkward, mace da shaye-shaye. Nan zagi ya koma kan Abba Mama domin cewa ake shi ya sakalta ni, ya bani mota at young age. Masu zuwa guri na ma masu kuɗi ne, sai dai duk namijin da zai zo min kallon mace nake mishi, babu human feelings. Wulakanci suke kwasa, hakan yasa suke haƙuri. Dr. Hisham ne kaɗai na san yana yawan kira na kuma nake kula shi, shi ma don baya gari ne, da kullum zai zo ya gani. Ya tafi yin wani course a can ƙasan waje. Ban damu ma na san wani ƙasa ba ne ni kam. Bikin Ammati ya zo, day one muka fara da bridal shower. A matsayina na babbar ƙawa na yi ƙoƙarin ɓoye damuwata, na shiga cikin ƙawaye muka yi shagali sosai. Washe gari aka yi walima, sai Mother's Night. Duk wannan events ɗin gidan amarya ne, kuma na ji daɗin su sosai, kuma alhamdulillah yadda na yi ƙoƙarin ɓoye damuwata. Mun sha ƙoƙarin mun yi rawa. Ran Asabar aka ɗaura aure, da yamma aka zo aka kai amarya. Duk motocin da suka zo na gani na faɗa ne. Na shirya tsaf akan zan samu motar da za mu shiga ni da Fido, saboda amarya da tsoffi za ta tafi. Ina tsaye wasu 'yan mata biyu, su ma ƙawayen Ammati ne, suka zo suka tsaya ta bayana. Duk da ba su san ina gun ba, ina ji suna zage-zage. Dan renin hankali, me yake gadara da shi? Dan ya ga yana da kyau? Ai laifin wannan jakar ce na dara kowa take, bata san haushin da take bani ba. Ina za ta kai dan shaye-shaye har za a shiga motar sai yana koran mutane, wawa kawai. Ita ce asararriya ai. Ɗayar ta karɓa da cewa kullum na ganta sai bakin ciki ya zo min, kina mace iya mace, to wani iskanci ne kuma wannan kina makalewa wani. Na ji ma an ce an sa aurensa da Zahara ko? Ita ma sai wani ji da kai take gayyan mahaukata. Zuciyata tana tafasa, na rasa yadda zan yi da rayuwata, duk na ji ƙarfi na ya ƙare, ido na yayi jawur. Na juya ina kallon su, a lokacin suka gani dukkan su jikin su yayi sanyi, sun tsorata. Sai dai ban ce komai ba, amma na juya don neman motar da zan shiga. Fido ma da ta tsaya waya tuntuni barinta ne a gurin. Ji ne wani abokin ango yana cewa ga mota. Ba tare da wani tunani ba na buɗe gidan baya na shiga. Su biyu ne a gaban, ban dai lura ba da ko su waye, shi na gefen ne yake ta surutu yana cewa kai kam Aliyu kana bani mamaki, yan mata suna son ka, kai ma sai ka so su. Yusa and dumb the fool, jiya da kake wulaƙanta waɗancan abin bai min daɗi ba. Haka kake tozarta wannan nadaran, jiya da take son ka, za ta iya komai a kanka, yarinya ga kyau ga kuɗi ga ilimi. Abokina ba kai ba. Aliyu da ke gefe wanda fara magana abokinsa ya sa na gane shi ne ya ce, if maganar ta za ka yi min, ka fitar min daga mota. Na ce ma Zahara nake so, ba na son wata bayan ita, wallahi na tsane ta. Mace ba kamun kai, kaga Zahara da hijab da niqab take yawo, ba ta hawa mota, so she won't dare challenge me. Ba zan iya haɗiye kuka na ba, fitowa ne daga motar na fita da gudu, motata na shiga na ɓuya, ina gani Fido na kira na, na ƙi ɗauka, na yi kuka na yi kuka har numfashi na na neman ɗaukewa. In dai abin da yake so kenan, insha Allah na daina yawo haka. Gida na wuce, ban nufi ko ina ba, haka aka yi dinner ban je ba, asali ma kashe wayata na yi. Aka kai amarya, hankalin kowa ya tashi amma ban damu ba, sai bayan kwana 2 daga mai biki na kunna wayata na je gidan Ammati. Hankalinsu ya tashi, sai dai ni ko a jikina Abba Mama ya min faɗa sosai, ya ce kar na ƙara kashe wayata. Tun daga ranar da na ji kalaman Aliyu da abokinsa bayan fitowata daga gidan Ammi, na tattara na je kasuwa na siyo hijabai guda 12, niƙab guda 5 da safa guda 5, duk wasu English wears ɗina na ajiye su a gefe. Motata na ajiye a gida, haka nake shiga makaranta duk da wahalan da nake sha, amma haka nake zuwa. Duk saboda Aliyu ya tausaya wa rayuwata, ya taimaka min ya kula ni. Da farko bai sani ba, sai da na koma asibiti da na je yana gari, ran da ya fara gani da liƙaf ya yi matuƙar mamaki sosai, abin da ya ɗaure masa kai, dan har dariya ya abin da ban saba gani yana yi ba. Bugun farko ya ce, karen hauka ne ya cije ki? Na kalle shi na haɗiye bakin ciki. A'a, ba karen hauka ba ne, karen son ka ne ya cije ni. Ya ja tsaki ya girgiza kai sannan ya ce, matsa min ni kam. Haka ina kallon sa ya manna min hauka ya tafi. Tuki nake a daidai titin Zaranda, gosulo ya yi yawa sakamakon gidan mai da aka kawo mai kuma ana wahalan mai, don haka kawai na tsaya jiran a ɗan ragu. Aliyu na gani a tsaye a ɓangaren titi a gaban motarsa, alamun ta tsaya masa. Na fito da sauri na nufi gabansa. Ina ƙoƙarin masa magana ya wurgo min wani harara da ban san da shi ba, na tsaya ni ko ina kallon sa. Bace min a nan. Hararansa ne ta gefen ido for the first time in my life. Na ji babu tsoro a raina na ce masa, na ƙi ɗin. Na lura batir ɗin motarsa ke da matsala, don haka na koma cikin lumana na buɗe tawa motan, na ciro ta, abin da ban taɓa yi ba a rayuwata. Duk da nauyin da nake ji bai sa na ajiye ba, na kai na ajiye a gaban motarsa tare da cewa, ciro na ciki na sa maka wannan. Bai kula ni ba, ni kuwa na ɗaga batir ɗin na zo zan cire na cikin motarsa. Wawan fisga na jiya mai sannan ya wurgar da ni gefen titi. Faɗuwa ne dan sai da hannuna ya fitar da jini. Wata mota ce ta tsaya a gefen titin, wani mutum fari sol bafulatani na fauna da sauri. Subhanallahi, baka da hankali ne? Dago ne yana min sannu, kafata ta gagara miƙewa sai kuka nake dan azaba, duk da babu alamun damuwa a fuskarsa, amma akwai alamun tsoro a lamarinsa. Yana gaida mutumin amma bai kula shi ba, da tsawa ya ce, riƙe ta mu saka ta a mota, ashe baka da hankali, ban sani ba, mahaukacin ina ne kai? Suka jawo ni suka saka ni a mota.
Ya sa Aliyu ya rufo duka motar shi kuma ya nufi asibiti da ni. A hanya ya ce na kira wani ɗan uwana, ni kuma na kira ya Kamal. A gigice ce gashi nan zuwa, dama yana kusa da asibitin. Cikin minti 10 aka wanke min gurji wanda ne, sai likita ya ce a kira mai gyara kawai ya ja min kafan domin targaɗe ne. A nan ne zuru-zuru da ido lokacin ya Kamal ya iso, duk ya ruɗe yana tambayar me ya faru da ni. Dan tsohon cikin takaici ce, kai haƙuri dan Allah. Wani ɗana ne ya bige ta. Dan Allah ku yi haƙuri, yanzu dai mai gyara za a samu. Ya Kamal ya ce ba komai baba. Juyawan da zai sai ya ga Aliyu a baya yana miƙa wa tsohon kiɗin motata. Me kuma ka zo yi nan? Ko ka zo ka kashe ta ne? Yadda yake maganan da tsantsan tsana, shi ko tsohon yana ta bawa ya Kamal haƙuri. Baba, baka san abin da wannan bawan Allah ya ja mana ba ne. Ya lalata mana dangi. Ita ke nan tilo ƙwaya ɗaya mace, amma ta ruguza rayuwarta saboda shi. A nan fa ya bawa bawan Allah nan labarin haɗuwata da Aliyu, rasuwan mami, wulakancin da yake min, bari na ƙasan da duk wani abu da ya faru da ni. Yana kaiwa kuwa sai ga Fahad da Fido a gigice sun iso. Tarar da labarin wanda ya Kamal yake bayarwa ya sa Fido ta faɗa musu abin da ya gigita su gaba ɗaya na cewa ina shaye-shaye, kuma shi ma sanadin Aliyu. Dogon salati suka yi gaba ɗayansu cike da mamaki. Fido ta ba su labarin wulakancin da nake sha wanda ya Kamal bai sani ba, har da saka hijabi da na fara shi ma duka bata bar ko ɗaya ba. Tsohon nan yayi salati yayi salati cikin jimami ya ce, ai kuwa na ji daɗin sanar da ni da kuka yi wannan bayanin, don kuwa daga nan babu inda na nufa sai gidan Hamid Tofi, wato mahaifinsa. Ƙanina ne, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma ni nan na ce muku ku je ku kira min mahaifinta, ma'ana wakilinta. Na muku alƙawari babu mahalukin da ya isa ya hana wannan auren. In kun ga ba a yi shi ba sai dai wani ikon Allah, in ma ni ko mahaifinsa mun mutu, ko kuma shi Allah ya ɗauki ransa, ko kuma yarinyar da bakinta ta ce ba ta son auren. In babu ko ɗaya to wallahi za a ɗaura gobe. Waye mahaifinta? Ya Kamal cikin mamakin da bai sake shi ba, mamakin jin cewa ina shaye-shaye, yana jira a watsa ya ci ubana. Ya ce Ahmad, Ahmad. A ai ta zo gidan sauƙi tunda na masa faransa ne, shi ma ya min faransa ne, bari ma na kira shi. Ciro wayan shi sannan ya kira, dukkan mu mamaki muke yi. Can dai ya ce, Alhaji Ahmad, kwana biyu dai ya garin? Oh Allah sarki, don Allah kana gida ne? Zan zo ne yanzu da wata babban buƙata. Ok, to shikenan sai na zo. Haka kuwa ya kashe wayan sannan ya ce, ku je gida, nan da awa 2 za ku gan mu. Jinjina gare ku 'yan tsakar gida. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan labari mai cike da ban tausayi da rikitarwa.
Shin ana ɗaura wannan aure tsakanin Aliyu da Nadira? Idan an ɗaura, ya zaman nasa zai kasance? Mecece makomar soyayyar Fahad? Ya kuma maganar alƙawarin auren Zahara da Aliyu? Mu kasance da ku a cikin kashi na 7 domin jin yadda wannan tufka-tufka za ta ware.
Kada ku manta, ku yi subscribe ɗin tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Mun gode da kasancewarku a cikin tashar tsakar gida.